To fa, da kwanciya bacci a cikin jirgi ta waye gari kowa ya watsa ya batta. Kamar gari ta waye gari daga ita sai kujeru, kowa ya fice ya batta. Well, wannan true life story ne, wannan labarin ya faru a gaske, kuma rashin mutunci ce wa passengers ɗin da ke kusa da ita. Bara dai ku ji yadda abin ya faru. To kamar da kuke gani, ita wannan mata sunanta Tiffany O'Brien, ta hau jirgin Air Canada, ta shiga cikin jirgi ta zauna. To da ta tashi sai ta zauna a aisle, ba ta zauna a kusa da window ba. Wanda haka na nufi kenan duk wanda zai shiga ya fita fitsari fa sai ya taba ta. To ya aka yi wata wanda suke gefen ta suka dame ta da shige da fice, sai ta kafa doka. Kan wanda ya ƙara tashin ta daga bacci, kaza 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 kaza. To ashe abin da ta faɗa ya ɓata fasinjojin gefen ta rai. Kamar ku ji numfashinta. Bacci yayi bacci. Ta farfaɗo cikin dare sai ta ganta a gaban kujeru fa ga duhu, ta rasa yadda za ta yi. Fasinjojin nan ba su sace mata komai ba, kawai sun fita sun batta da halinta ne a cikin jirgi. Nan take ta ɗauki waya ta fara yi wa ƙawarta text ta FaceTime. Ce mata, "I just woke up alone in the plane." Shi kawai take ce mata fito daga cikin, take cewa ai an kulle ƙofar an banna a ciki. Allah ya taimake ta, irin masu aikin airport ɗin nan masu tura kayayyaki fa suka ga tana wurƙila flashlight fa. To aka je aka ɗauko ta a cikin, ba haka ba sai dai yunwa ta kashe ta. Tambayoyi irin su: shin ba a share cikin jirgi idan mutane suka fita? Shin flight attendants ba sa duba su ko ya fita kafin su rufe ƙofa? Shin ya aka yi ba a ganta ba? Yanzu dai Air Canada sun ce suna bincike akan abin da ya faru. Amma wasu daga cikin fasinjojin fa suka fito suka yi magana su ma social media, suka ce farashin mutunci ta mana shi yasa muka tafi muka bata. To dai ba a banza manzon Allah ya ce a kula da haƙƙin maƙota ba, a kula da maƙota. Allah sa mu dace. Amma dai ba ku je kunnen ku bayanin da take bacin da aka fito da ita daga cikin jirgin, bacin an ceto ta, bara ku ji.
It was completely pitch black. I thought, this is a nightmare. This is not happening.
Tiffany
Just a sheer sense of like helplessness when you feel like you're locked on this aircraft.
When she
Kai ko ce abin kamar a mafarki ta waye gari shiganta a cikin duhu. Kuma cikin dare ta farfaɗo kowa ya fice ya bata. Nan sana take ƙawarta da text take cewa yanzu na tashi na farfaɗo na jini a cikin jirgi cikin duhu, kuma ƙawarta tana jiran da daman za su haɗu ne. Ta ce kai, babu kowa a cikin jirgin, take mata bata ansa. Ta ce kai fito daga cikin mana. Ta ce ai an kulle ƙofofin, babu ta da za a yi na fita. Na watansu ne bacin da aka farfado, ko in ce bacin da aka ceto ta daga cikin wannan jirgi. To nan kawar ta ce nan fa sai ta fara nemo, tana kiran 'yan sanda da aje a ceto ta. To kafin ma 'yan sandan su zo, ta dinga haska flash ɗinta ta cikin kyamara har an ganta ta wajen.
And I found the flashlight and I was so happy. That was like the best moment ever.
Kamar ko tana wasa da flash ne ba sai ta ga wannan masu irin tura lodi ko masu irin yawo da kayayyakin mutane a cikin jirgi. Sai Allah ya tana saka flash ɗin su ma fa sai suka ganta, sai suka ceto ta daga cikin wannan kangi. Har yanzu dai magana da nake gaya muku, Air Canada ba su fito sun faɗi sakamakon binciken da suke yi ba. Amma dai daga baya ta maka su a kotu da sauran abubuwan da suka faru. Shi yasa addinin Musulunci take cewa al-muslimu akul muslimi, kai aka haike cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ma fa makoci zai iya gadan makocin, saboda makoci yana da muhimmanci. Idan makotaka ta haɗa ka da mutum, ko kana son shi ko baka son shi, bayan nufin ka dinga masa mutunci ba, kuma kana wulaƙanta shi, kuma kana masa magana yadda ga dama. Baka san inda za ku ƙara haɗuwa da mutum ba, kuma baka san ranar da mutum zai iya maka ba. So da dama za ka ga akwai mutanen da kuka rashin lafiya ta kama kuna tare da su a cikin jirgi, za su taimaka maka su baka wani abin da kake buƙata da sauran dai taimako da fasinjoji suke wa mutane. Da haka a shawarce da Allah, idan tafiya ko wani zama ya haɗa ka da mutane, Allah kyakkyawar kalma sadaka ce, ku rabu da mutum lafiya kada ran kada han. Allah ya sa mu dace.